Dole sai an yi gwaji, an tantance ma'aurata kafin aure. Kuma akwai cututtukan da ake yaɗawa tsakanin ma'aurata wanda kuma har ma suke sa 'ya'yansu, ko kuma akwai wanda su ma'aurata suna ɗauke da wannan yanayin cuta amma suna yaɗa ta da 'ya'yansu, kamar sikila da kuma sauran cututtuka na sanyi da ake ɗauka kamar HIV, hepatitis, syphilis, gonorrhea da sauran kuma cututtuka. Kuma har da banda ma gwaji na rashin lafiya, akwai kuma har da mental well-being, wato cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwa ko kuma shaye-shaye. Da ana yi wannan ne don a kare shi gidan aure, wato a tabbatar da cewa ba shiga cikin aure ba da wasu matsaloli wanda za su iya shafar ma'auratan ko kuma wanda yaran da za a haifa. Mun kasa abin gida biyu, wato akwai wanda ake a ƙananan hukumomi, wato ƙananan hukumomin da suke nisa, ƙananan hukumomi 34 wanda suke wajen cikin birni. Su mun je mun kai ma'aikata da kaya, an je an yi wa duk wayanda suke da wannan ƙaramar hukumar yadda za a sauƙaƙa wa mutane da kuma mu ma yadda za a yi aikin. Da kuma akwai gwajin da ake nan take a ga sakamako, akwai kuma wanda sai an ɗau jinin an kawo shi Kano. So duk wannan mun yi wannan ƙididdigar kuma mun ɗauke wannan. Sannan wanda suke cikin birni da sauran kuma jama'a, su ma ɗin nan suke zuwa nan hukuma ta wanda kuma kun gani an yi wannan aiki, kuma yanzu an kusa zuwa ƙarshen sa ma. Yanzu ina jin ba zai fi sau biyu za mu ba ko sau ɗaya kafin a ɗaura wannan aure. Kuma kamar yadda ka faɗa, jama'a suna zuwa ana yi. To amma kuma babban ƙalubalen muka samu shine idan an kira mutum baya zuwa. So za a kira mutum wani lokacin wayar ba daidai take ba, ko kuma ma shi mai wayar ya kashe ta. So kuma da yake an tsara abin ne tsari, an yi tsari ne yadda za a samu tafiyar abubuwan ba tare da an samu tasgaro. Wato kowa zai je kai fom ɗinsa, akwai gurin da aka samu ofishin sakataren gwamnati, a nan za a je a ajiye fom. Daga nan kuma su kuma ofishin sakataren gwamnati za su aiko mana jimillar mutanen da suka kawo fom ɗin ranar. Mu kuma sai mu sa musu rana. Kamar ga gobe ma za mu sake wayanda da yawanci wanda ba a yi wada ba ne da kuma wanda ba su kawo fom ɗinsu ba, su ma gobe za a yi musu wannan gwaji. Kuma idan yi wannan gwajin za mu ga sakamakon. Kamar yadda muke faɗa, yanzu ma mun riga mun fara ba da certificate. Za a ga rubuta certificate ne kamar yadda nan haka za a gan shi, wannan har da kan sarki da sa hannu da komai da karamar hukuma da komai. To wannan shine certificate ɗin cewar mutum ya an tabbatar da cewar ba matsala. So kuma wanda suke da matsala, su ba wai za mu yi holansu ba ne ko za mu ba da sunansu ga kowa ba, a'a, sunansu ba zai fito a cikin wannan lissafin ba. So duk wanda ya ga ba sunansa, kuma akwai ma'aikatan mu da muka ware, ma'aikatan lafiya wanda za su yi waya idan suka kira mutum ya zo su zauna a musu bayanin me ya faru, me yasa ba za su shiga wannan tsarin ba, kuma doka ma bata bari a yi wannan aure ba. Sannan kuma shawarwari yadda za su kare kansu. Akwai tsarin da za a iya yi, amma ba zai wannan lokacin da muke da shi ba zai bari tsawon lokacin ba, ko sai an yi allurar rigakafi, sai an sha magani. So duk wannan in muka ce zai tsaye da sauran abubuwan. So shi sa muka ce to duk wayannan ba zai yiwu a yi sa wannan tsarin ba, ko kuma sai baɗi in an samu dama, ko kuma wani lokaci in gwamnati ta samu dama sai a yi musu. To amma kuma dole sai an yi gwaje-gwaje su ma. So kamar yadda na faɗa, ana yin wannan tsari ne don a kare al'umma, ba wai mutum ɗaya ba ko jinsin mutum ko kuma wani abin nan. An yi shi ne don a kare namiji da mace, ba wai ana kare mata ba ne kawai ko ana kare maza kawai. A'a, an yi shi ne don a kare al'ummar jihar Kano.